Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Dakarun Zalunci, littafin Larar Adam, wanda ni Sharifu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata a wancan shiri. Badakare Durwuzu ya ƙwalla ƙara, ya yi tsalle, ya daki igiyar da aka ƙulle Sharifat da hannu, igiyar ta tsinke, ya rungume ta ya fashe da matsanancin kuka yana rungume da gawar tata. Waye ya kashe ki? Me kika yi masa? Mai yasa ya kashe ki, matata Sharifat? Kuka yake yana ambatan Sharifat. Mutuwa mai yanke ƙauna tsakanin masoyi da masoyiya, mutuwa mai raba ɗa da uwa. Kukan da Durwuzu yake ya isa ka gane tsananin soyayyar da yake wa Sharifat. Ba zan bar duk wanda yake da hannu wajen mutuwarki ba Sharifat. Soyayyarki gare ni dahir ce, dole kowaye shi ma ya ɗanɗana zafin mutuwa. Nan take ya faɗa cikin kogin tunani tun farkon haɗuwarsu da Sharifat. Shi dai Durwuzu ba kowa ne a cikin birnin Ram ba illa bawa wanda sarkin garin ya saya a wajen wasu matafiya. Durwuzu tun da ya taso ya tsinci kanshi a cikin matsin rayuwa, hatta da abincin da zai kai bakinsa sai ya saya. Hakan ya sa yake zagayewa, yake shiga daji ya yi farauta, ya kamo kura ko ƙananan namun daji ya kawo kasuwa ya sayar, da haka yake samun kuɗin kashewa. Idan kuma aiki ya samu a gidan sarki to sai ya je. Kowace safiya sai Durwuzu ya shiga daji farauta. Wata rana ya shiga daji bai samu komai ba har zuwa yamma, ga gajiya da ya kwaso, haka ya dawo cikin birnin na Ram ba tare da ya kamo komai ba. Ya shigo cikin kasuwa da matsananciyar yunwa, ga babu kuɗin da zai sayi abinci. Haka ya sa ya rinƙa bin rumfunan da yake sayan musu da namun daji, yana buƙatar da su ba shi kuɗin da zai ci abinci zuwa gobe sai su fanshe. Amma kowa sai ya ce bai san wannan ba. Ana haka ne ya shiga rumfar mahaifin Sharifat, sai dai mahaifin nata baya nan. Bayan ya faɗa mata buƙatarsa sai ta ce masa ba za ta iya bashi ko da sile ɗaya ba saboda gudun mahaifinta ya yi mata faɗa, amma idan zai jira yanzu za a kawo mata abincinta sai ya zo su ci tare. Haka kuwa aka yi, bayan an kawo abincin nan sai suka ci tare har suka ƙoshi. Tun daga wannan rana idan Durwuzu ya shiga daji to sai ya kawo duk abin da ya kamo rumfar su Sharifat, ko da kuwa ba za su saya ba zai ce ya ba su. Haka shaƙuwa ta shiga tsakanin Sharifat da Durwuzu, har soyayya mai tsanani ta shiga tsakanin. Lokacin da mahaifin Sharifat ya gano abin da yake faruwa, sai ya ce da Sharifat ta rabu da Durwuzu, don kuwa ba zai taɓa ba shi aurenta ba, domin an tabbatar da bawa ne shi, ya zama dole ta rabu da shi ko tana so ko ba ta so. Hakan ya sa Sharifat ta shiga damuwa matuƙa ita da Durwuzu, duk yadda mahaifin Sharifat ya yi a kan rabuwarsu, amma hakan ya ƙi yiwuwa. Daga ƙarshe ya shaida wa matar cewa zai ba ta Durwuzu, amma duk abin da ya biyo baya babu ruwan shi. Haka kuwa aka yi, bayan ta amince ya sanya wa Durwuzu sadaki mai wahalar gaske. Bayan Durwuzu ya biya sadakin Sharifat, aka kuwa ɗaura aure tare da taimakon abokinsa kuma ƙawarsa, wato Shadira, wacce ita ce ta zamo komai ga Durwuzu har aka ɗaura wannan aure, tana ba shi gudunmawa ta kowane ɓangare. Bayan ɗaurin auren Durwuzu da Sharifat, mahaifinta ya cire hannunsa daga duk wani abin da ya shafe ta, ya koma Durwuzu shi ne uwarta, shi ne ubanta, haka kuma shi ne mijinta. Haka rayuwa ta ci gaba da juyawa har zuwa lokacin da Durwuzu ya zama ɗan leƙen asiri a wannan birni na Ram, da daɗi babu daɗi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har izuwa yau da Sharifat ta mutu. Yana zuwa nan a tunaninsa ya ƙara fashewa da kuka, kukan da har ya fi na farko kuka, kuka ne mai tsuma rai da tausayawa. Lallai lallai sabo ma yana da tashi ranar, musamman ga ma'aurata waɗanda suka saba da juna, suka san yaya halin junansu yake. To amma mutuwa mai raba ƙauna, yau gashi babu Sharifat a duniya. To a nan marubuci ya ce, tunatarwa gare ka ko gare ki, Lallai so babu ruwan shi da dukiya ko tarin arziki, duk so bai san wannan ba, ko da kuwa za a ce kai ka fi kowa talauci a duniya, to tabbas shi so bai san wannan ba. Lallai a duk lokacin da za ka so abu, to ka so shi don Allah, ba don wai shi wani ba ne. Idan kana tunanin shi mai arziki ne, to zai iya ƙarewa, haka kuma idan kana tunanin ba shi da arziki, to fa komai zai iya sauyawa a lokacin da Allah ya so, kamar yadda rayuwar Sharifat ta kasance. Amma yau gashi Durhuzu ya zamo ɗaya daga cikin masu kuɗi a wannan ƙarni, to amma kuma mutuwa ta yi yankan ƙauna. Allah ya zaɓa mana mata na gari masu ƙaunar mu don Allah. Wannan ƙaramin jawabi ne daga marubucin littafin Larab Z Adam. Yanzu za mu ci gaba da karatunmu. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci gidan Durhuzu ya cika da jama'a, ba tare da ɓata wani lokaci ba aka shirya gawar Sharifat aka nufi maƙabarta da ita cikin akwati. Durhuzu ya ɗauki akwatin ba tare da ya nemi izinin kowa ba, maimakon ya nufi maƙabarta sai ya wuce gidan mahaifinsa kai tsaye. Yana zuwa dakarun da ke gadin gidan suka buɗe masa ƙatuwar ƙofar gidan ya sawo kai. Jama'a suka take masa baya, yana duk jama'ar da ke cikin wannan gidan ba su taɓa shigowa ba, suna ganin gidan ne kawai, amma yau da suka sa kai sai kansa ya ƙulle saboda ganin girman gidan da kuma yadda aka tsara gidan. Inda aka binne gawar mahaifin Durhuzu kusa da shi aka binne Sharifat. Bayan an gama binne ta, Durhuzu ya miƙe tsaye yana duban jama'a ɗaya bayan ɗaya, yana zuwa kan sarauniya Shadira ya dakata cikin ɓacin rai, ya cakumi rigarta, ya sa hannu ya ɗaga sama yana faɗin, ke ce kika kashe min mata don ki cika burinki a kaina. Me yasa zafin riƙon da ya mata tuni Shadira ta fara fita a hayyacinta. Dakarun da ke tare da Shadira suka zara makamansu suka zagaye Durhuzu. Ana cikin haka waziri ya bayyana ya daka wa Durhuzu tsawa ya ce, me kake tunani ya kai jarumin Durhuzu? Kana tunanin sarauniya Shadira za ta kashe ma mata ce? Lallai ba ita ce ta kashe ma mata ba. Yanzu za ka ga yadda matarka ta mutu. Ya yi nuni da hannunsa zuwa ga bango, take hoton Sharifat ya bayyana tana kuka ta ce, tabbas na san babu yadda za a yi manyan mata kamar Shadira su bar mazaje kamar Durhuzu ba tare da ta mallake shi ba. Tabbas wata rana sai Shadira ta mallaki Durhuzu ko ta wani hali. Lallai da na ga wannan rana gara a ce ba na duniya. Tana gama faɗin haka ta saka igiya ta rataye kanta. Waziri ya ɗora da cewa da Sharifat ta yi gaggawar yanke ƙauna, lallai nan gaba kaɗan akwai addinin da zai bayyana wanda zai ba wa mazaje ƙur'ani mace sama da wanda zai ba wa mazaje daman auren mace sama da ɗaya. To da lokacin za ka auri Shadira kuma ba tare da ka rabu da Sharifa ba, to amma sai ta yi gajin haƙuri. Yana gama faɗin haka ya ficewarsa daga gidan, kowa ya fita aka bar da shi ɗaya yana kuka a kan kabarin matarsa. Bayan mako ɗaya da mutuwar Sharifat, sarauniya Shadira ta ziyarci gidan Durhuzu inda take tunatar da shi tafiya zuwa yankin Afirka wajen Gimbiya Samrita. Jarumin Durhuzu na jin haka ya ce, ya ke wannan sarauniya, ki sani cewa zan yi wannan tafiya ba don ina son na mallake ki ba, sai don kawai na yi sunan da duniya ba za ta manta da ni ba, amma ba don samun ki a matsayin mata ba. Sarauniya Shadira na jin haka ta ɗago kai ta dudu ta ce, ina yi maka fatan alkhairi, ta yi ficewarta. Shi kuwa Durhuzu ya yi shiri ya ƙulle gidan baki ɗaya ya kama hanyar Afirka. Bayan sarauniya Shadira ta koma gida ta saka sai ta kasa tsaye ta kasa zaune, tunani mai tsanani ya rinƙa kaiwa da komowa a cikin zuciyarta. Me yasa tana matsayin sarauniya Durhuzu zai faɗa mata waɗannan kalamai masu zafin gaske? Ba zan yi wannan tafiya ba ne don na mallake ki ba, a'a, sai don na zama wani babba a wannan duniya ta yadda ba za a manta da sunana ba a wannan duniya. Waɗannan kalamai sun tsaya mata a rai. Mace mai ƙarfin mulki kamar ta, kuma wacce take ɗaya ko ta biyu a wannan nahiya, ta so cikin matan da wacce take ta ɗaya ko na biyu a wannan nahiya, wacce mutane ke santa da ake tunanin babu kamar su. To amma me yasa Durhuzu zai faɗa mata haka, ko don yana taƙama da shi wani ne a yanzu? Duk da yake na so shi so mai tsanani tun kafin ya san ko shi waye, amma a lokacin na san babu wanda zai bari na aure shi.
Ko da kuwa na bayyana haka, amma a yanzu kuwa soyayyarsa gare ni dahir ce, zan jure duk wani wulaƙanci da zai biyo baya daga gare shi. Tabbas sai na zamo matar Jarumi Jalwuzu. Jarumin da babu kamarsa a wannan ƙarni, sadaukin da zai zamo wanda za a rinƙa misali da shi a wannan ƙarni, Sadauki Jalwuzu, mijin Sarauniya Shadira. To amma me yasa na tura shi zuwa wannan waje inda na san bai zama lallai ya dawo a raye ba? Ko da kuwa ya samu nasarar ɗauko Gimbiya Samrita daga kurkukun baƙaƙen aljanun da ke Afirka, lallai akwai aiki babba gare ta. Amma duk da haka tana so ta taimaki Gimbiya Samrita tare da Jalaluddin, domin sanin kanta ne duk duniya a yanzu babu jarumin da zai iya zuwa yankin baƙaƙen aljannu ya ɗauko Samrita idan ba shi ba. Tana so ta ga Gimbiya Samrita ta cika burinta na auren Jalaluddin. Hawaye ya wanke mata fuska domin ta san cewa da wuya ta cika wannan buri nata na taimakon Samrita. Wani ɓangare kuma tana tausayin halin da Jalwuzu zai kasance a ciki, ko yana wani hali yanzu? Idanunta suka ciko da ƙwalla. Kuka mai ƙarfi ya kama ta, zubar da hawaye take sosai, domin kuwa tana neman taimakon wani, ita kuma tana neman taimakon wani, tana neman ta taimaki wani, amma ita ko tana neman rasa nata masoyin. Wata kuyanganta ce ta shigo turakar, ita ce ta dawo da ita cikin tunanin da take yi. Cikin sauri Sarauniya Shadira ta ɗauko madubin tsafin da ta shafe shi don ganin halin da Jarumi Jalwuzu yake ciki. Amma maimakon hoton shi ya bayyana, sai madubin tsafin nata ya baƙi. Ko da ta ƙara ƙoƙarin ƙara bincikawa, sai madubin ya yi ƙara ya fashe, abin da ya ƙara ɗaga hankalinta kenan. Me yake faruwa da masoyinta ne? Hankalinta ya yi matuƙar tashi sosai. Haka dai ta ajiye komai don ta kwanta, amma barcin ya ƙi samuwa. Bari mu waiwayi birnin Romania, inda Sarki Anwar yake mulki tare da Sarkin Yaƙi Urwatu. Jarumi Jalaluddin na kwance cikin ɗakinsa shi kaɗai, tunanin halin rayuwar da ya tsinci kanshi a ciki ta dame shi. A wani ɓangaren kuma yana tunanin yadda aka yi Gimbiya Samrita ta zaɓi wani bayan shi, ina alƙawarin da ta yi masa, me yasa ta janye mishi, lallai ba zai ƙara yadda da wata mace ba a wannan duniya. Sai ya tsinci kanshi yana mai tsanar mata, lallai Gimbiya Samrita ta saka masa baƙin cikin da ba zai taɓa mantawa da shi ba a wannan duniya. Cikin ɓacin rai ya ƙwalla ƙara, hawaye cika masa idanu, ya rinƙa duba jikinsa ko zai yi karo da makami, amma babu komai a jikin nasa. Yana ɗaga hannu ya hango takobi rataye a bangon ɗakin, sai dai ya san babu yadda za a yi ya iya ɗauko ta tunda ya san baya iya tashi. Ƙarar da ya yi ita sa mahaifinsa da mahaifiyarsa suka shigo ɗakin da hanzarinsu. Sarkin Yaƙi Urwatu ya dube shi ya ce, "Menene yake faruwa da kai ɗana Jalaluddin?" Ya matse hawaye ya ce, "Ya kai mahaifina, zan so a yanzu ka yi min wani aiki wanda ni na kasa yinsa da hannuna, saboda haka ina son ka yi min wannan aiki." Sarkin Yaƙi ya ce, "Menene kake buƙata ɗana?" Hawaye ya ƙara zubowa Jalaluddin ya ce, "So nake ka saka takobi ka tsire min cikina yadda zan manta da baƙin cikin da ya dame ni a wannan duniya." Urwatu na jin haka sai shi ma hawaye suka zubo masa, ran shi ya ɓaci ya ce, "Me yasa za ka kashe kanka? Idan ka mutu mu kuma yaya za mu yi da ranmu? Bayan haka nan lallai ina mai baka haƙuri ɗana, amma na san da cewa komai ka gani a duniyan nan yana da lokaci. Lallai nan gaba za ka samu lafiya ka miƙe kamar baka taɓa yin wannan ciwo ba, amma ka daina tunanin kashe kanka." Mahaifiyar Jalaluddin ta tari bakin mijin nata ta ƙaraso ta zauna bakin gadonta ta kama hannun Jalaluddin ta ce, "Ɗana, ka kwantar da hankalinka, ka yi sani cewa ba komai kake samu a wannan rayuwa ba, amma ka yi sani cewa za ka samu mutum da tafi Gimbiya Samrita komai a wannan duniya. Saboda haka kwantar da hankalinka, lallai bayan ka samu lafiya, ni da kaina zan zaɓa maka matar da za ka aura kuma a wannan birni, kuma ina mai tabbatar maka cewa ta fi Gimbiya Samrita kyau da cikar zati na mace. Saboda haka kar ka sa tsanar mata a ranka, domin ba duka aka haɗu aka zamo ɗaya ba. Sannan kai sani cewa saura mako ɗaya tak jarumai da sadaukai su shiga gasar neman maganinka. Ga duk jarumin da ya samu nasarar zuwa dajin Darul Aswad ya ɗebo maka maganin ciwonka, to tabbas za mu mallaka mishi kambun gasar zakarun zakaru wanda ka lashe." Jarumi Jalaluddin Ya yi yaƙen dole saboda ya san da wuya a samu jarumin da zai iya zuwa dajin Daral Aswad ya fito a raye. Dajin da tun da ya bayyana a duniya mutum biyu ne suka taɓa shigarsa, su ma ba su fito ba har izuwa yanzu. Bari mu leƙa birnin Hindu, birnin da babu kamarsa a wannan nahiya. Sarki Ayyanu yana zaune kan karagar mulkinsa yayin da 'yan fada sun kewaye fada ana gabatar da harkar fada kamar yadda aka saba. Mata ne sama da 20 a tsakiyar fadar nan, daga su sai wata riga wacce ta zo musu har mazauninsu, rigar da ba ta ɓoye komai na jikinsu da mazauninsu ya bayyana. Nonuwansu duk ya bayyana. Wannan riga za ka iya kiranta da rigar bacci kawai. Rawa suke tikawa a gaban jama'a. Jama'an fadan nan na rangaji suna kamo su suna shan giya. Ka ji aikin kafiri. Sarki Ayyanu ya sako daga kan karagarsa ya tuɓe kayansa ya yi zindir ya je ya kamo ɗaya daga cikinsu a cikin fadar, babu kunya babu tsoron Allah, ya hayyaƙe mata har ya biya buƙatarsa. Kana ya koma kan karagar mulkinsa ya zauna. Zamansa ke da wuya ya gyaran murya, kowa ya dawo cikin hayyacinsa, matan kuma suka fice daga fadar. Ya fara magana da babban murya, ya ku jama'ar fadar Sarki Ayyanu, ku sani cewa yau zan yi bankwana da ku, zan tafi birnin Romaniya don shiga wannan gasa ta zuwa dajin Daral Aswad. Lallai ba ni da masaniyar zan dawo ko ba zan dawo ba, ni dai kawai abin da na sani shine ni ne mai sa'a da rabo. Ni mai sa'a da rabo ne akan duk abin da na saka a gaba. Saboda haka da a ce Gimbiya Samrita tana nan da ita ce za ta kula min da karagata har na dawo. Amma saboda ba ta nan, waziri zai zauna a kan karagata har zuwa lokacin da zan dawo. Yana gama faɗin haka ya koma gidan sarauta ya shiri ya fice daga birnin baki ɗaya, ya tunkari birnin Romaniya kai tsaye. Al'amarin Bazakare Jalwuzu kuwa tun da ya baro birnin Ram yake cikin tashin hankali da tunanin rashin matarsa da ya yi. Lallai rashi ne da ba zai iya mayar da martaninta ba, sai ya ha'inci kanshi yana mai zubar da hawaye. Lallai Sharifa mace ce ta gari, to amma haka tasa rayuwar za ta kasance. Ko da ya tafiyar ba ta yi masa sauri ba, sai ya samu waje ya kwanta har zuwa wayewar gari. Yana kuwa tashi ya kintsa ya gyara ɗamarar dokinsa wanda yake kira da suna Aro, ya hau hanya ya yi tafiya. Tafiya yake babu kama hannun yaro, sai da ya yi tafiyar kwanaki 3 sannan ya isa yankin da aljanun suke. Duk da yake ma sarauniya Shadira ita ce ta sanar da shi hanyar da zai bi. Yana zuwa ya karo da ƙaton birni a zagaye da wani irin gini, ginin da ba za ka taɓa cewa akwai wanda yake rayuwa a wannan guri ba. To amma babu mamaki saboda ai aljannu su ne suke rayuwa a wannan guri. Ba tare da ɓata lokaci ba ya fara hawan doguwar katangan da za ta kai kamu 80. Abinka da wanda ya saba da wahala, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya je ƙarshenta. Sai dai yana jira ya yi arangama da dakarun aljannu sama da 300 suna aikin gadin kula da ƙofar shigowa. Yana jira ya zare takobinsa domin kuwa ya san ko ina ya shigo sarakunan aljannun nan suna ganinsa. Ko kulawa da shi ba su yi ba saboda suna ganin ai bil'adama ne, babu yadda zai yi da ko da mutum ɗaya. Shi kuwa Jurguzu ko da ya ga sun ƙi kulawa da shi, sai ya yi amfani da wannan damar ya rinƙa shiga lungu da saƙo yana dubawa ko ina har ya zo kurkukun da Gimbiya Samrita take. Ko da ya ganta sai ya yi godiya ya kuma ya yi dogon numfashi, abin nema ya samu. Ita ma Gimbiya Samrita tana ganin shi ta miƙe tsaye. Yau ce ranar farko ta ga bil'adama irin ta a wannan birni na aljanu. Sai dai aljannu masu kula da su, Jurguzu ya yi kanta da sauri, yana zuwa ya sa takobinsa ya sari kwaɗon da aka rufe kurkukun da shi. Ɗaki ne guda na zallan ƙarfe wanda aka saka Gimbiya Samrita a ciki. Babu yadda za a yi ko kai waye ka iya fita daga wannan ɗaki, sai dai idan da taimakon wani. Yana sare kwaɗon ya danna kai ciki, ya sa ƙaramar wuƙa ya yanke ɗaurin da aka yi mata. A cikin hanzari ya miƙe tsaye ya rungume ta rungume Jurguzu. Kuka ya ci ƙarfin tana faɗin, waye ya turo ka gare ni don ka cece ni, ya kai ɗan leƙen asirin sarauniya Shadira ta birnin Ram? Maimakon ya ba ta amsar tambayar ta sai ya kama hannunta ya ce, yanzu ya dace ki min wannan tambaya, ba kya bari sai mun samu nasarar ficewa daga wannan kurkuku ba? Ya ja hannunta suka fito bakin ƙofar ficewa daga kurkukun baki ɗaya. Sai dai yana zuwa ya yi karo da sarakunan Da dakarun aljanun nan sama da 500. Yana ganin haka ya dubi Samrita ya ce, "Na san da cewa a yanzu ba ki da ƙarfin da za ki iya yin yaƙi, saboda haka ki kasance mai bin duk umarnina kuma ki kasance kusa da ni." Yana gama faɗar haka ya zagaye takobinsa ya yi ƙaraji ya ji waɗannan dakarun aljannu, yana ƙarasawa gare su suka tare shi, nan take suka rugunsume da azababben yaƙi, waje ya hargitse, ƙarar haɗuwar makamai ta cika kunnuwa, ita kanta Gimbiya Samrita ta cika kunnuwa. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku littafin Dakarun Zalunci, littafin Larab Z Adam, wanda ne Shireh Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗauka sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.